الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu shiga darasi na gaba, shine sharhin littafin Ar-Risala, wallafar Abu Muhammad ibn Abi Zaid al-Qayrawani, ɗaya daga cikin manya-manyan wato malaman Shafi'iyya, Abu Muhammad Abdullah ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Al-Qayrawan tana cikin birnin Tunisia, a ƙasar Tunisia a yanzu, ɗaya ne daga cikin biranen arewaci na Tunisia. Ibn Abi Zaid al-Qayrawani an haife shekara ta 310, kuma ya rasu shekara ta 386, ina da shekaru kimanin 76 kenan. Ana masa laƙabi da Malikun Sahir, Malikun Sahir, ma'ana ƙaramin Imam Malik, saboda zurfin iliminsa da ƙwarewarsa da faɗarsa a cikin ilimin Malikiya da sauran shatta na ulum. Kaga yana cikin magabata kenan tun da rasu an haifa shekara ta 310. Ina zaton Shekul Mufassirin Ibn Jarir ne Tabari an haife shi ne a wannan shekarar ta 310. Yana cikin mutaqaddimina jiddan. Littafin sa Ar-Risala ɗaya ne daga cikin littattafai manya na fiqhu na Malikiya, wanda littafi ne muktasar ƙarami, wanda an ce ya wallafa littafin ne ga yara ƙanana, yara ƙanana waɗanda 'yan firamare. Za mu tsallake muqaddimar Ibn Abi Zaid. Muqaddima ce ta shafa aqida gaba ɗaya, aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a ce a ciki, wacce take tabbatar da cewa shi ɗin ɗaya ne daga cikin imamai na sunna. Kai za mu tashi akan babi na farko, shine babu ma yajibu min wudu'u wal ghuslu, babin da yake bayani game da abin da yake wajabta alwala da wanka. Babu ma yajibu min wudu'u wal ghusl, babin da yake bayani akan abin da yake wajabta alwala da wanka. Alwudu'u, a cewar malam, alwala. Alwala in an sa wa wawun fataha alwudu'u, in an wa wawun damma tana nufin fi'lu, aikin alwala din. Idan mutum zai yi alwala sai a ce zai yi alwudu. Misali, in za a ce alwala za a ce ji yi alwudu, ma'ana aikata alwala din kenan. Tawadda ya tawadda'u fa huwa mutawaddi'un min alwada'a, sun ce ma'anarsa shine annazaha ko aljamal, alhusn wal baha'a, kyawu haka, saboda mutum ya wanke fuska, fuskarsa za ta yi kyau. Ala ayi halin, alwudu bi dhammil waw aikin alwala ake nufi, amma an yi fataha aka ce alwudu bi fathil waw, ana nufin ruwan alwala din, ana nufin ruwan alwala din. Alwudu ruwan alwala. To anan Allah masa rahama yana magana akan aikata alwala, ba ruwan alwala ba. Alwudu'u alwala, yajibu ta wajaba, lima yakhruju min ahad almakhrajaini, ko tana wajaba ta dalilin wato ɗaya daga cikin abubuwa biyu da suke fita daga mafita biyu, ko kuma lima yakhruju tana wajaba da abin da yake fitowa min ahad almakhrajaini, daga ɗaya daga cikin mafita guda biyu. In an ce almakhraj ismu makan ne, almakhraj ismu makan ne, gurin fitar abu. Almakhrajani tasniya ce, almakhrajaini ya kasance mudafun ilaihi ne, sai zama majruri. Min ahad almakhrajaini, daga mafita guda biyu. An ce mafita guda biyu kinaya ce daga dubura da al'aura. Al'aura dan adam namiji ko mace shine al-makhrajul awwal, al-makhrajul thani shine wannan al'aura. Dubura da al'aura duka su biyu su ake kira da suna wato al-makhrajaini. Alwala tana wajaba ta dalilin abin da yake fita daga mafita biyu. Muna da masaniya cewa abin da ke fita daga mafita biyu ta al'aura, fitsari, mazi, wadi, mani suna fita ta al'aura, amma ta dubura bayan gida da hutu su suke fita. To anan shi yasa ce min baulin, na daga fitsari, aw gha'itin ko bayan gida ma'ana kashi, aw rihin ko hutu wato tusa. Duka waɗannan abubuwa ne da suke fita daga waɗannan sassa. Aw lima yakhruju min adh-dhakari, ko abin da yake fita daga azzakari ma'ana al'aura, min madhin, na daga madhi, ma'a ghasl adh-dhakari, ma'a ghusl adh-dhakari kullihi, ma'a ghasl adh-dhakari kullihi, tare da wato wanke azzakari gaba ɗaya, minhu, daga wannan mazi. To a nan gurin malam yana mana bayani ne akan nawaqidul wudu, abubuwan da suke warware alwala, abubuwan da suke wajabta alwala. Kowanne daga cikin su in ya samu wannan to alwalarsa ta kare, sai ya sake alwala. Abu na farko shine fitsari. Duk wanda ya fitsari alwalarsa ta kare. Ghaib shine na biyu, bayan gida. Duk wanda ya bayan gida kashi alwalarsa ta kare, ko da ɗan kaɗan ne fita. Aurihin ko ya hutu wato tusa, alwalarsa ta kare. Aw ma yakhruju min adh-dhakari, ko abin da waɗannan biyun abubuwan da suke fita daga dubura kenan. Sai kuma abin da ke fita daga al'aura shine ambaci almabi, mazi. Idan mutum ya yi mazi ɗin nan zai wanke azzakarinsa gaba ɗaya. Nan Ya faɗi abu ɗaya daga cikin abubuwan da suke fita daga al'aura, shine mazi. To kafin ya ci gaba da bayanin sauran, sai fara gaya maka yaya zaka gane mazin, dan kar a baka tunanin menene mazi. Sai ce wa huwa ma'un abyad, farin ruwa ne, raqiqun, tsinkakke, ma'ana yana da yauki, tsinkakken ruwa ne, ya khuruju inda lazza, wanda yake fitowa yayin jin daɗi, yayin jin daɗi, bilin af, ko dai ta hanyar miƙewar azzakari, shine alin af, inda mula'aba, yayin wasa, ma'ana sanda namiji yake wasa da mace ko yake wasa da azzakarinsa zai iya shiga ciki, aw tazkar, ko ta hanyar tunani, misali mutum ya tsaya ta tunanin mace sai ya ji mazi ya zubo. To galibi wannan yana cikin fil aghlab hanyoyin fitar mazi ta waɗannan dalilan. To da zarar mutum ya ji sha'awa ta hanyar kallon mace ko wasa da mace ko shafa al'aurarsa, sai ga wani ruwa mai yauki ya fito, wannan shi ake cewa almazi. Makula, mazi ya ambace shi a cikin abubuwan da suke, ya fara da alwudu yajibu lima yakhruju. Tunda ya ce alwudu yajibu lima yakhruju, wannan dalili ne akan duk abin da zai ambata a ƙarƙashin wannan gabar abin da yake karya alwala ne, ba abin da yake wajabta wanka ba. Da haka kenan mu zama fahimci mazi baya wajabta wanka. Da wani zai kalli mace sai mazi ya ɗigo masa, ruwa ne mai yauki, za ka iya kamanta shi da kamar yawu in ya fito daga bakin yaro haka, ƙaramin yaro mai zubar da yawu, to mazi yana kama da wannan. To idan ya fito ba wanka mutum zai je ba, abin da yake wajaba akan mutum shine je wanke azzakarinsa gaba ɗaya. Shi yasa ya ce auli ma yakhruju min al-madhi min madhin ma'a min adh-dhakar min madhin ma'a ghasl adh-dhakar kullihi, kullum min kullihi minhu. Kaga kenan shi mazi hukuncin sa in ya fita shine a wanke azzakari, kamar da manzon Allah ya gawa Sayyidina Ali bin Abi Talib da ya aika Miqdad bin al-Aswad ya tambaye shi, ya ce yaghsilu dhakarahu wa yatawadda, ya wanke azzakarin sa ya alwala. Kalmar alwala suka ce ma'ana tunda har yi mazi alwalarsa ta kare, da haka sai ya sake alwala. Wasu suka ce ai koda a ce hakan nan ba sallah zai ba, in dai mutum yayi mazi to in ya wannan ya je wanke azzakarin kuma sai ya daura alwala, kamar yadda wanda ya janaba sai wanka shi kuma sai ya daura alwala. Amma dai galibi suna cewa mazi wanke azzakari ne kadai. To sa tawadda wanda farjak yana magana cewa alwalarsa ta karye ne, ba yana nufin in kai mazi dole sai kai alwala ba, sai dai in kai ne dan kai sallah kawai. Yace huwa ma'un abyadun raqiqun yakhruju inda al-ladha bil in'azi, ruwa ne wanda yake fari, yakhruju inda al-ladha, yayin jin daɗi, bil in'az, ta hanyar miƙewa zakari, inda al-mula'aba, yayin wasa, aw tadhkar, ko tunani, tilkar ko tadhkar. Wa amma al-wadiyu, amma kaga madi, wadi, fa huwa ma'un abyad. Ya ga magana akan mazi in ya fito ta azzakari alwala ta kare, sai shiga bayanin wadi. Alwadiyu ya ce fa huwa ma'un abyad, ruwa ne fari shi ma, amma kuma khafirun, mai kauri. Shi wancan ma'un ne abyad raqiq, ruwa ne fari tsinkakke mai yauki. Shi kuma wannan ma'un ne abyad khafir, ruwa ne fari mai kauri, kakkaura, dunkule dunkule, cure cure, yakan fito yana da danko, in ka taba a hannunka zaka ji da danko. Ya khuruju, yakan fito shi wadi, bi ithril bauli, bayan ka gama fitsari. Amma wannan ba ana nufin koyaushe ba, akwai lokacin da mutum zai iya ganin wadi ba bai wani fitsari ba. Da haka galibi ya fitowa lokacin da ka gama fitsari, amma akwai sanda mutum zai gama wadi ya fito masa. Ya ce bi ithril bauli yajibu minhu ma yajibu min al-bauli, abin da ya wajaba akan fitsari ya wajaba akan sa. Yajibu bi ithril bauli yajibu minhu ma yajibu min al-bauli, abin da ya wajaba akan fitsari shi ma wajaba akan sa. Ma'ana hukuncin wadi ɗaya da fitsari. Yanda mutum in zai fitsari, yanda mutum idan ya yi fitsari alwalarsa ta kare, to haka in yi wadi alwalarsa ta kare. Wannan shine yanda in fitsari ya zubo a jikinka sai ka wanke wajen, shi ma wadi in ya taba ka duk hukuncin su ɗaya. Ya ce wa ammal maniyu, amma ka gama ni yanzu ya gama magana akan abin da yake kai alwala, ya shiga abin da shi kuma in ya fito wanka yake wajabta. Duka waɗannan ba fa yana maka bayanin su ba ne, a dunkule ne ya baka dan yana maka bayanin abin da yake kare alwala. Ya shigo da magana akan mani ne a nan dan ya bambance ma shi da wadi, ba dan hukuncin su ba, dan yana so maka bayanin wato, ko kuma afwan, ya ambace shi ne a nan a dunkule dan ya tabbatar da cewa idan wannan ya same ka, ko da kana da alwala, alwalarka ta kare. Idan kuma kai ba, ko da misali ka san cewa baka sadu da mace ba, to in dai mani ya fita daga jikinka, to wanka ya wajaba akan ka, sawa'un ta hanyar saduwa ne ko ba ta hanyar saduwa. Ta ƙarshe dai a dunkule yana so ya kawo maka abin da suke kare alwala da abin da suke wajabta wanka, wato mujibatul wudu da mujibatul ghusl, abubuwan da suke wajabta alwala da abubuwan da suke wajabta wanka. Yake cewa ainihin wato wa ammal maniyu, amma haga mani, fa huwa al-ma'u dafi, ruwa ne mai tunkuɗa juna, shine addafi din, min tadaffaqa ya tadaffaqo, min daffaqa dafaqa yudafiqu. To addafiq ana nufin wanda yake tunkuɗa, Ruwa ne mai tunkuɗowa, ma'ana yana fitowa da ƙarfi. Alladhi yakhruju inda ladhatil kubra, wanda yake fitowa yayin babban jin daɗi. Sun ce al-ladhatu saghira shine ƙaramin jin daɗi wanda mutum zai ji ta hanyar wasa da mace, shi ƙarshen sa sai kai mazi. Shi kuma al-ladhatul kubra shine jin daɗin da zai yi galibi ta hanyar jima'i ko ta hanyar wasa da mace, mutum sai ga mani ya fita, wanda bayan fitarsa zai ji jikinsa ya mutu. Wannan shine mani kenan. Yakan fito galibi bil jima' ko dai ta hanyar jima'i, ma'ana ta hanyar saduwa da mace, amma yakan iya fita ta wata hanyar da ba wannan ba galiban. Galiban da yana fita ta hanyar jima'i ne, amma yakan iya fita ta wata hanyar ba wannan ba, kamar mutumin da zai iya wasa da mace ta kai ga yayi mani, to wannan kaga waje wanka ya waje ba a kansa ko da bisa da mace ba, in dai mani ya fita. Da haka dole ne mu bambance mani. Mutum ya yi wasa da mace sai ga mazi, wato ruwan nan mai yauki wanda zai je yana da sanyi, wala Allah zai iya zuba akan cinyarsa ba tare da ya ji mutuwar jiki ba, to wannan alwalarsa ce kawai ta kare, zai sanya alwala ne in zai sallah. Idan kuma ya gama ni wanda in zai fito sai ta ko ina nan ta jikinsa ya ji, kuma sannan ya gama zai ji mutuwar jiki, to sawa'un da saduwa ne ko ba da saduwa ba, wanka ya wajaba a kansa. Wanda in ya gama zai iya ganin sa kamar wata madara ko wani abu ko wani abu dai haka kamar majina, wani abu ya taɓa jikinsa, to nan wanka ya wajaba. To wannan shine abin da yake mana bayani. Sai fara gaya maka yadda zaka gane shi. Yace ra'ihatuhu ka ra'ihatu tal'i, wato ƙanshin sa kamar ƙanshin furen dabino ne. Furen dabino a tsala wani abu ne, wasu furanni ne dabino yake haka, za ka gansu yan kamar ruwan ɗoro-ɗoro haka haka, za gansu sun fito da kalar fure. To wannan in sun fito kafin ya yi 'ya'ya, bayan 'ya'ya sai wannan furen 'ya'ya su mai gurbin wannan furen. To sanda dabino ya fara fitowa, ya fara wannan furannin, yakan ɗan yi wani wari haka. Wannan ɗan warin yana kama da warin mani, shi yasa ya ce warinsa yana kama da warin wannan akal ɗin. Wa ma'ul mar'ati ma'un raqiqun, amma manin mace, bayan ya gama bayani game da manin namiji, mun fahimci mani na namiji yana fitowa yana da ƙarfin fita haka, wannan kenan, kuma da wari kamar yadda yake, kuma shi mai kauri ne, ba haka ba, bai fiya tsinkewa ba. Yace wa ma'ul mar'a, manin mace, ma'un raqiqun asfar, ruwa ne wanda yake raqiq, tsinkakke, asfar. In an ce asfar, ka iya cewa ruwan ɗorawa, yana da ɗan ruwan ɗorawa ɗorawa haka, fatsi fatsi ne shi. Yajibu minhu tuhuru, wajibi ne in mace ta gani ta yi wanka. Yajibu minhu tuhuru, wanka ya wajaba, ma'ana sawa'un mace ta ga ruwa ko bata gani ba, idan an samu ita za ta yi wanka. Na'am, amma idan mafarki ne, in ta ga ruwa za ta yi wanka, bata gani ba za ta yi ba. Almuhim dai duka da namiji da macen, idan mani ya tabbata ya fita, yajibu minhu tuhuru, ya zama dole a yi wanka. Fa yajibu min hadha tuhuru jami'il jasad. Da haka ta dalilin wannan, daga wannan ma'ana daga mani din, ya zama dole a yi wanka ga dukkan jiki, kama yajibu min tuhuril haida, kamar da ya wajaba a tsarkin haida. Wa amma damul istihada, amma jinin al-istihada, fa yajibu minhu alwudu, shi ma wajibi ne a yi alwala. A nan gurin ya saka mana jinin al-istihada, wato ya raba, ya kawo mana abubuwan da suke wajabta alwala da abubuwan da suke wajabta wanka. Bayan ambaton abubuwan da suke wajabta alwala, wanda sun hada da abubuwa ne kamar haka. Na ɗaya, fitar bayan gida, fitar hutu, fitar fitsari, fitar mazi. Waɗannan abubuwa guda hudun su suke kare alwala akan kansu, ba bil asbab bi sababiyya ba, waɗannan guda hudun. Sai kuma abu na biyar shine mai jini. To jini kala biyu ne, akwai alhaidu, akwai alistihada. To alistihada, jinin cuta, yana cikin nawaqidul wudu ne, abubuwan da suke kare alwala, ba abubuwan da suke wajabta wanka ba. Da haka yanzu cewa wa amma damul istihada fa yajibu minhu alwudu, dalili akan cewa malam yana nuna mana jinin istihada, ma'ana jinin cuta, yana kare alwala ne, ba yana wajabta wanka ba. To ta za a jinin cuta ya kare alwala? Duk mata sun san jinin cuta baya tsayawa awa 24, 24 baya tsayawa. Za ki iya yin wata kina yi, wata 2, 3 misali kina yi. A kaddara mace ta yi jinin al'ada na wata 1 ko wata 2, jinin cuta kai, ko ta yi na shekara 1. To duk lokacin da lokacin sallah ya za ta yi sallah, kawai ta kaddara cewa wannan jinin ya karya mata alwala, sai ta sake. Ko da bayan ta gama sallar sai ta zo za ta yi la'asar kuma, to sai ta sake wata alwallar. Sai ya zamanto shi duk sanda za a yi sallah sai an ɗaura mai alwala. Sai ya zamanto shi na ƙidin dalilin wudu ana halatta maka sallah ne gwargwadon lokacin da zaka sallata. Tana gama sallah ta koma matsayin mai jini. Daga lokacin sallah yayi za ta ɗaura alwala ne. Tana gama alwala kamar ya karye, kamar ta karye. Shi yasa aka sa damul istihada a cikin nawaqidul wudu. Amma jinin al'ada ya riga ya saka shi a cikin mujibatul ghusl, abin da suke wajabta wanka. Shi yasa ya ce fa yajibu min hadha qawlu jami'il jasadi kama yajibu min tuhuril haida, kamar yadda ya wajaba a jinin al'ada. Kenan jinin al'ada Shi yana cikin mujibatul ghusl. Da haka yanzu zamu gane, zan ƙara maimaitawa: mujibatul wudu, abubuwan da suke wajabta alwala: fitar bayan gida, fitar fitsari, fitar hutu, sai kuma fitar mazi, sai kuma alistihada, jinin cuta. Yawwa, abubuwan da suke wajabta wanka shine khurujul maniyu, fitar mani. In dai mani ya fita ta hanyar jin daɗi, wanka ya wajaba. Abu na biyu bai ambace shi ba anan shine saduwa da mace turmi da taɓarya, ko da bai mani ba, ita ma ba ta yi ba, in dai sun haɗa al'aura, ko da ke zai ambace shi a gaba, yana wajabta wanka. Abu na uku shine alhaidu, matan da ta gama al'ada, in qida'u damul haid, tana gama al'ada wanka ya wajaba a kanta. To sai malam yace wa yustahabbu laha, wa amma damul istihada fa yajibu minhu alwudu. Amma jinin cuta wajibi ne ta yi wanka. Wa yustahabbu laha, amma kuma mustahabbi ne. Nan magana biyu ce ya ainihin hakaito mana, ko dai wajibi ko al-istihbab. Magana mafi ƙarfi, Malik ya tafi akan istihbabanci daga ƙarshe. Da yana ba da fatawar wajabci ga mace mai al'ada ta sake alwala yayin kowace sallah. To amma a ƙarshe ya kuma fatawar cewa mustahabbi ne. Da wannan zamu gane cewa sanya al-istihada a cikin nawaqidul wudu abu ne mai rauni, sai dai a sashi a cikin abubuwan da suke mustahabbatul wudu, abubuwan da suke mustahabbi ne, waɗanda suke in sun an so ayi alwala idan an yi su. Wallahu ta'ala alam. Yace wa yustahabbu laha wa lisalisil bawli, mustahabbi ne a gare ta da mai yoyon fitsari. Wa lisalisil bawli ko salasil bawli, salisil bawli, da mai yoyon fitsari, shine wanda yake fitsari baya tsaya masa, galibi yana ta zuba kowane lokaci. To da shi da ita mustahabi ne su sake alwala. An ya tawadda li kulli salatin, ta yi alwala ko yi alwala yayin kowace sallah. Wa yajibu alwudu'u min zawal al-aqli, wajibi ne a yi alwala ta hanyar zawalul aql. Nan ya shiga babin sababi, domin akwai wanda suke wajabta alwala akan kansu, shine abin da muka ambata maka: fita fitsari, mani, a fitsari, mazi, wadi, da wanda aka lissafo. Da na ce biyar, kaga ya zama na shida kenan, na manta ba ambaci wadi ba. Almuhim, bayan abubuwan da suke kare alwala akan kansu irin su fitsari, su mazi, su hutu, to akwai abin da shi kuma baya kare alwala amma sababi ne alwala ta kare. Su ne ambace su: wa yajibu min zawalil aql. Alwala tana wajaba ta hanyar gushewa hankali. Mutumin da hankalinsa ya gushe, dan ka hankalinka ya bar jikinka, ai har yanzu baka fadda komai ba, amma kuma mazinna ce ta yiwu kana cikin wannan gushewar hankalinka ya hutu baka sani ba. In ka yi fitsari ba sani za ka yi ba. Sai ya zamanto zawalul aql yana cikin sababba na kai hadasi ba tare da ka sani ba, shi yasa aka mai sa shi a cikin jerin abubuwan da suke kare alwala. Duk abin da zai janyo kai hadasi, idan zai yi kai hadasin kana sane, to nan da rauni a sa cikin nawaqidul wudu, kamar shafan mace, har sai kaga abin da shafar ta haifar maka. Misali, in ka ga mazi, alwala ta kare. In ba gani ba, magana biyu ce ta malamai. Amma abu mafi da na fi gamsuwa da shi, alwala ba ta kare ba har sai ka gani. Amma sababin da yake gusar za ka yi sababi ne khafi, ma'ana sanda sababin ya same ka ba a hayyacin ka kake ba, ta yadda za ka iya yin wannan hadasin ba tare da ka sani ba, kamar wanda hankalinsa ya gushe, to wannan za ka yi wanka, za ka sake alwala. Shi ma kuma mas'ala ce khilafiyya, domin a wajen Abu Hurairah yana ganin cewa bacci ba hadasi bane. Shi sa aka tambaye shi mal hadasi Abu Hurairah, ya ce fasahun aw durat, hutu, amma bai saka hankali a cikin shi. Sa Imam Bukhari ya kawo wancan athar a ƙarƙashin wanda yake ganin mai bacci ba sai ya sake alwala ba. Almuhim, bacci yana cikin nawaqidul wudu a wajen wasu, wasu ko ba sa kallon shi a cikin nawaqidul wudu, tare da tafsiri da wasu kai baccin mai nauyi ne ko mai rauni. Wala Allah gaba inda buƙata za mu yi ƙarin bayani akai. To anan da yace zawalul aqal, an yi istidraki. Wasu suna ganin zawalul aqal shine gushewar hankali gaba ɗaya. To amma ko ba gushewar hankali gaba ɗaya bane yake wajabta alwala, akwai tasatturul aqal. In an ce zawalul aqal, junun, wato kamar za mu iya kiyasi da hauka, duk da yake ya ambace shi a gaba. Junun, akwai jununun mutbiq, akwai mutaqatti. Jununun mutbiq shine haukan da yake completely hauka ne, mutum baya dawo hayyacinsa. Shi kuma mutaqatti hauka ne na dan wucin gadi, wanda mutum yayi haukan yakan dawo, in zai hauka na minti 5 ya dawo. To kaga wanda yake hauka na minti 5, wannan haukansa mutaqatti ne. To wannan shi ake cewa tasatturul aqal. Wanda ya sha giya hankalinsa ya ɓoye, wannan tasatturul aqal. Shi yasa manzo Allah ya ce al-khamru ma khamara al-aqal, ko kuma afwan, ba hadisi bane, ana cewa me al-khamru sumiya khamran li annahu yukhamiru al-aqal. An kira giya da khamrun saboda tana rufe hankali, li'annahu yukhamiru al-aqal. Da haka tasatturul aqal shine wato mutum ya fita daga hayyacinsa na dan wucin gadi, amma zawalul aqal shine kai zama hukaci batatan. Da haka ya kyauta a ce min tasatturul aqal bi naumin, ta hanyar bacci, tunda mutum ya bacci ya farka zai dawo hankalinsa, hankalinsa ba gushewa ya ba, ya ɓuya ne. Mustafqilun, bacci mai nauyi. In mutum ya bacci mai nauyi, Akwai yiwuwar ya hutu a baccin bai sani ba, zai iya fitsari ma bai sani ba, zai iya mazi bai sani ba. Kaga kenan bacci sababi ne, yana cikin asbabul wudu, yana cikin asbabu ahdath, sababba na hadathi yana ciki. Shi yasa mutum ya bacci sai aka ce to ya sake alwala. Au ighma, ko suma, wanda ya suma shi ma yana cikin asbabu ahdathin, sababin kai hadathi, kai hutu baka sani ba, ko kai bayan gida fitsari baka sani ba. Au sukurin, ko maye, au wanda ya je sha wiwi ko sha giya sai hankalinsa ya buya. Au takhabbutu jununin, ko makar hauka, mutumin da hauka ya taba shi. Wa yajibu wudu'u min al-mulamasa, alwala ta wajaba ta hanyar shafa, liladhatin, ta hanyar jin daɗi, wal mubashara, da runguma, wal mubashara bil jasadi, ko rungumar gangar jiki na mace, liladhatin, domin jin daɗi, wal qubla, da yin sumbata. Namijin da ya runguma mace alwalarsa ta kare in ya da jin daɗi. Wal qubla, wanda ya sumbaci mace da nufin jin daɗi, alwalarsa ta kare in ya yi ladhatin, domin jin daɗi. A bisa mazhaban Malikiya, wanda suke ganin akasin haka. Wa man massa zakara, wanda ya shafi azzakari shi ma alwalarsa ta kare in yayi da nufin jin daɗi. Yace waqtulifa fi masil mar'ati farjaha, an yi saɓani game da mace ta shafi al'aurarta, fi ijabi wudu'i, game da wajabta alwala, bi dalika, game da haka. Wasu suka ce alwala ta kare, wasu suka ce wata kare ba. Wasu suka ce in altafat, in ta shigar da yatsanta ciki ta taɓa wuri mai taushi, alwalarta ta kare. Wasu suka ce ko bata taɓa nan ba alwala ta kare. Wasu da yawa kuma suke ganin mace dan ta shafa alwalarta bata kare ba. Wa yajibu tuhuru mimma dhakarna, tsarki yana wajaba daga abin da muka ambata, min khurujil ma'i dafiq, ta hanyar fitar ruwa mai tunkuɗar juna, lilazzatin, wato mani kenan. To me yake nufi da wajibu tuhur? Yana nufin wanka. Wanka ya wajaba ta hanyar fitar mani addafiq, wanda yake fitowa da ƙarfi, yake tunkuɗo kansa, lilazzatin, sakamakon jin daɗi, fi naumin aw yaqaza, ko dai a bacci ko a farke, min rajulin, daga namiji ne, a imra'a, ko daga mace. To ma'ana wanda ya gama ni ya fita ta hanyar jin daɗi, ko mafarki yake, ko kuwa wasa ya da mace, ko saduwa da ita, sai ya gama ni ba mazi ba, to wanka ya wajaba a kansa. Yace a wanqita'u damil haidi, da yankewar jinin al'ada. Da mace za ta yi al'ada tana samun tsarki, to wanka wajaba a kanta. A wani istihada, ko kawo ƙarshen al-istihada, ma'ana macen da ta yi jinin cuta, ran da ta ga cutar ta warke, to ita ma wanka ya wajaba a kanta daga nan. Amma in ba tsayawa ya ba lokacin sallah ya an so ta sake alwala. Aw nifas, ko kuma nifasi, ma'ana jinin haihuwa. Da zarar mace ta haihu jinin yana ɗaukewa, wanka ya wajaba a kanta. Aw bi maghibil hashafa, ko ta hanyar ɓacewar kan azzakari, fil farji, a farjin mace, shine suke cewa yankan wanzami. Ɓacewar kan azzakarin namiji fil farji, a farjin mace. Iyakan azzakarin namiji in ya shiga, wanka wajaba a kansa da ita, kamar da hadisin Abu Hurairah ya nuna. Wa in lam yunzil, ko da bai mani ba, ita ma ko da ba ta ba. Wa in lam yunzil, ko da bai mani ba. Wa maghibul hashafa fil farji, bacewar yankan kan azzakari a farjin mace, yujibul ghuslu, yana wajabta wanka ga wanda ya sadu da mace. Wa yujibul had, idan zina ne namiji kan azzakarinsa yana bacewa a gabanta, to in za a haddi ya wajaba a kansa da kanta. In ya taba aure ta taba, za a jefe su gaba ɗaya iyakan in ya shiga. Idan kuma ba su taba aure ba, bulala 100 za a musu. In ɗaya yana da aure, ɗaya ba shi da aure, a tsakanin miji da matar, mai auren a jefe, mara auren a masa bulala. Wa yujibu sadaqa, yana wajabta sadaki. Da mutum zai auri mace, an kawo masa ita, sai sadu da ita, iyakan azzakarinsa ne shiga, to ta ci sadaki. Amma da a ce bai yi wannan ba, ko da wasa ɗaya da ita, sai aure ya mutu, to bata ci sadaki ba. Da haka ya ce wa yujibu sadaq, yana wajabta sadaki. Yace wa yuhassinu zawja wa yuhassinu zawjayn, yana katange ma'aurata, yana katange ma'aurata, yana katange ma'aurata, ma'ana yana sa su a cikin ƙarƙashin ganuwa ta aure. Da zarar namiji da mace sun sadu, sun yi aure shi da ita, ya ba da sadaki ta can. Me yasa aka ce wajibul sadaq, yana wajabta sadaki? Idan namiji ya saki mace ba kafin ya ji daɗi da ita, ma na kafin ya sadu da ita, a shari'a zai ba ta rabin sadaki ne. Amma in ya riga sadu da ita, ko da kan azzakari ta cinye duka. To da namiji da mace suna yin saduwa kan azzakari shiga, to shikenan, daga ranar kuma su zama muhsanai. Da za su yi zina, za a yi musu, za a kashe su ne. Shine wa yuhsinu zawjaini, wa yuhassinu zawjaini, ina kokonto akan sarfin ne. Da haka da zarar kan azzakar namiji ya shiga a farjin mace, daga ranar ya zama mai aure, ta zama mai aure. Duk wanda ya je zina, ko da a ce bayan nan sun auren ya mutu fa, ko da bayan nan ya sake ta, ko da bayan nan ya sake ta, to shi kenan sun zama muhsanai. In suka je suka zina, za a kashe su. Yace wa yuhillu mutallaqa thalathan, yana halatta macen da aka saka saki uku. Ma'ana namiji ya saki mace sakin da babu kome, ya mata saki uku, Ya mata na farko, ya mata na biyu, sai tsautsayi ya sa ya na uku. To idan wani ya aure ta, ko da kan azzakarinsa ne ya shiga gabanta, sai bayan nan kuma sai suka bata, ya sake ta ba da niyyar istihlali ba, to shikenan ya halatta ta. Kuma in ba da istihlali ne, ba za a ce auren bai ba, sai dai tsinuwa tana kansu, suna da zunubi. Nan ya ce wa hilul mutallaqa thalathan, ya halatta macen da aka saka saki uku, ma'ana ga mijinta na farko ya mai da ita bayan na biyun ya ji ya sani ita, ko da kan azzakarinsa ne shiga gabanta, ta halatta a gare shi yanzu. Lillazi tsallaqaha, ga wanda ya sake ta na farkon zai iya mai da ita. Wa yufsidul hajj, yana bata haji, ma'ana da alhaji zai je sadu da mace, ko kan azzakarinsa ne shiga farjinta, aikin hajjinsa ya rushe. Wa yufsidu sawm, yana lalata azumi, da mai azumi zai sa azzakarinsa ko da iyakan ne, azumin sa lalace. Wa idza ra'atil ma'al mar'atul qasatal bayda, wa idza ra'atil mar'a, da a ce mace za ta ga al qasatal bayda, farin ruwa, ta ga farin ruwa ya fito, yana ruwa ne haka mai kwaranya ya fito daga gabanta, ta ɗahara, to ta samu tsarki. Ma'ana mace ce ta gama al'ada, sai ta ga farin ruwa na fitowa a gabanta, fari kal kamar ruwan randa, to ta samu tsarki. Wasu suka ce idan ta sa kyalle ta ga ba jini sai wannan farin ruwan, to ta ɗahara, ta samu tsarki. Wa kadhalika idza ra'at al-jufufa, haka zalika idan ta ga bushewar gaba, ta yadda ta sa kyalle ta ga ba wata laima, ta taharat, ita ma ta samu tsarki, daga nan al'ada ta kare. Makana ha, daga wannan waje, ra'ato, da ta ga wannan bushewar gaba din, ba da yawmin aw yawmaini, bayan kwana ɗaya ne da fara al'ada ko kwana 2, sai ta gabanta ya bushe, aw sa'atin, kai koda da awa ɗaya ne ta ga ya bushe, shikenan sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah, mijin ta kusance ta. Thumma in awada hadamun, sannan in jini ya dawo mata, aw ra'at sifratan, ko kuma bayan nan sai ta ga ainihin wato ruwan ɗorawa ɗorawa haka, ta ga wani fatsi fatsi, au kudratan, ko ta ga makuba makuba, shine marun kala, to tarakati salata, sai ta daina sallah. Ma'ana da a ce mace ta fara al'ada, sai al'adar ta ɗauke mata, ta ga bushewar gaba ko ta ga farin ruwa kal, ko da bayan awa 1 da fara al'adar ne, ko da kwana 1 da fara al'adar ne, ta yi wanka ta yi sallah. To amma da jinin zai dawo mata, jinin zai dawo mata, to shikenan ta ƙara dawo mai al'ada. Ko kuma ba jini ne dawo ba, ta ga wani ruwan yala yala yana zubowa, ko wani makuba ko marun kala, to daidai wannan lokacin tara katin salata, sai ta daina sallah, ta koma mai al'ada kenan, jinin ne ya dawo. Thumma idan qata'a anha, sannan in jinin ya yanke ya ƙara koma babu komai, irtasalat wa sallat, sai ta wanka ta sallah. Walakin da zalika kulluhu, sai dai wannan gabaki ɗaya adamu, wato kadamin wahid, hukuncin sa ɗaya da jini ɗaya. Ma'ana duka hukuncin sa ɗaya, kamar har yanzu jini ɗaya ne. Za ta lissafa kwanakin da za ta talfiki, shine suka ce lafaqat ayyamaha. Yau hukuncin sa ɗaya da jini ɗaya. Wala Allah za mu yi bayani a darasi na gaba saboda yanayin lokaci. Yake cewa walakin da zalika kulluhu kadamin wahidin fil idda, ababin idda wal istirja. Wannan yana buƙatar tafsiri, duk da yake yana gaba a cikin karatu na gaba, to amma dai ya kawo shi a dunkule gabanin mu shiga darasi na gaba. Ya kyauta a ce mun ƙarasa abin da mun ƙara bayani, sannan mu ƙarasa babin, sannan mu ɗora. Duka dai waɗannan a karatu ne muke daidai da 'yan koyo, ba ma faɗaɗa bayani da yawan hakaito maganganu na malamai da faɗaɗa bincike na da yake can zurfan bincike wanda zai boyi ga ɗalibai 'yan koyo. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya amfana da mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.